Ni'iman da take gwada tsananin ikon Allah ita ce ni'imar cimaka, bi ma'ana abincin da mutane suke ci. Ba domin Allah ta'ala ya hore musu waɗannan nau'uka na abinci ba, to gaba ɗayansu da mutuwa za su yi, ba yadda za a yi su rayu. Wani abin mamaki, idan ruwan sama ya sauka, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da tsirrai waɗanda ba shuka ba da waɗanda aka shuka, domin su zamo amfani ga mutane da dabbobinsu, kamar yadda ayoyi da dama suka tabbatar da haka. To ai wannan yana gwada cewa lalle Allahn da yake da iko bisa yin haka yana da iko idan ya kashe mutane ya tayar da su ranar takin alkiyama, kuma ya yi musu hisabi, wanda ya yi mai kyau ya ga sakamako mai kyau, wanda ya yi mummuna ya ga mummunan sakamako a ranar tashin alkiyama. Shine Allah ta'ala ya ce, a fara'aitun ma tahruthun, shin ba ku gani ne ko ku ba mu labari abin da kuke shukawa? A antum tazra'una, shin ku kuke tsirar da shi? Am nahnu zari'un, ko kuma mu ne masu tsirar da shi? Kowa ya sani idan an je an yi shuka a gona, ba lallai duk abin da aka shuka ya tsiro ba. Wani lokaci za a yi shuka sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, da ƙyar wani ɓangare zai kai labari. Yadda Allah ya tsara haka zai aiwatar. Kai mai gona ko kuma manomi, baka da iko, baka da wata dabara, baka da wayo, sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore maka.